Saurare da fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya bayyana sunan ɗaya daga cikin jami'an tsaron da suka ceci rayuwarsa lokacin da aka yi yunƙurin halaka shi a matsayin shugaban hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar. Har wa yau shugaban na Amurka na shirin tura dakaru da jirage masu saukar ungulu kan iyakar Mexico. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Najeriya ta bayyana damuwarta akan ƙalubalen da take fuskanta wajen gudanar da zaɓuɓɓukan cike gurbi a ƙasar.
Yawanci idan aka kai kasafin kuɗi na hukumar zaɓe gaban majalisa, ba a kaiwa zaɓen da ake tunanin za a samu guraben su, tunda abu ne da ba a san za su zo ba. Kaga idan suka zo suka samu kuma, sai kaga kuɗaɗen da za a gudanar da su ɗin yana ɗan kawo matsala.
Masana a Najeriya sun fara tsokaci akan alwashin da babban bankin ƙasar CBN ya sha na daƙile matsalar sayar da takardun naira.
Ba mu da hujjar da za a ce muna zaune a ƙasar Najeriya, kana da kuɗin da ka sha wahala ka aje su a banki, ka je karɓa a ce wai ₦5,000 ko 10,000 za a baka. Wannan ba ƙaramar rashin mutunci ba ne da wulakanci da babban bankin Najeriya tabar bankunan Najeriya suna yi mana.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da cikakkun labaran wasanni, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Mukaddashin sakataren tsaron Amurka ya ce gwamnatin shugaba Trump na shirin tura dakaru 1,500 da jirage marasa matuƙa zuwa kan iyakar Mexico. Robert Sassales ya ce shugaba Donald Trump ya umarce shi da taimaka hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar wajen, wato hukumar tsaron cikin gida ta ƙasar, wajen sanya ido akan iyakar ƙasar. Mr. Trump ya bayyana halin da ake ciki a can a matsayin wani yanayi na gaggawa, duk da cewa an samu raguwar masu kwarara tun ma kafin ya hau mulki.
The additional troops will immediately begin constructing more physical barriers to stop
Wakilin BBC ya ce ƙarin dakarun za su fara gina shingaye domin daƙile masu son tsallakawa, kana ya ba da umarnin amfani da jirage masu saukar ungulu wajen kwashe waɗanda tuni aka kama aka tsare su a California da kuma Texas. A gefe guda kuma majalisar dokokin ƙasar ta amince da shige, wato a gefe guda kuma majalisar dokokin ƙasar ta amince da wata dokar shige da fice da ta haifar da muhawara bayan ta ba mahukunta ikon amfani da ƙarfi domin shawo kan matsalar. Donald Trump ya yi hira ta musamman da wata kafar yaɗa labarai tun bayan zama shugaban ƙasar. A wata tattaunawa mai tsawo da tashar talabijin ta Fox News, Mr. Trump ya ba da shawarar cewa yana neman yin garan bawul ko kuma ya rusa hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar FEMA bayan ya soki yadda ta tunkari guguwar Helene da ta afkawa kudu maso gabashin ƙasar ta Amurka a bara. Shugaban ya ce ya gwammace ya ga jihohi sun magance matsalolinsu, alabashi gwamnatin tarayya ta ba su gudunmawar kuɗi kawai. Mr. Trump na shirin yin ziyararsa ta farko tun bayan rantsar da shi a ranar Juma'a domin duba ɓarnar da guguwar ta Helene ta yi a jihar North Carolina, kafin ya nufi Los Angeles domin duba irin ɓarnar da gobarar daji ke ci gaba da yi a can. Gobarar dajin ta baya-bayan nan da ta tashi a safiyar Laraba kusa da birnin Los Angeles na Amurka ta ƙara girma. Yanzu haka tana can tana ta ci a wani wuri mai girman eka 9,000 kusa da Castaic, arewacin Santa Clarita. Sama da mutane 30,000 ne aka ba da umarnin wato cewa su fice, sai dai shugaban hukumar agajin gaggawa na gundumar Los Angeles, Anthony Marron, ya ce ba a samu rahoton wata asara ba tukunna. Har yanzu Los Angeles na fama da jimamin da ake ta ci gaba da yi na mutanen da suka mutu sakamakon wannan al'amari da ke ci gaba da faruwa. Shugaba Trump ya bayyana sunan ɗaya daga cikin jami'an tsaronsa na musamman da suka ceci rayuwarsa lokacin da aka yi yunƙurin halaka shi a matsayin shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar. Mr. Trump ya ce wato ya bayyana Sean a matsayin babban ɗan kishin ƙasa wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen taimakawa wajen ceton rayuwarsa. An ba da rahoton cewa wannan shine naɗi na farko da Mr. Trump ya yi a ɓangaren leƙen asiri na ƙasar. Zai gaji muƙaddashin darakta Ron Rowe, wanda mai gurbin Kimberly Charlotte bayan da ya sha kakkausan suka wajen gazawa domin kare aukuwar kisan gillar da aka yi wa, wato da aka yi yunƙurin yi wa Mr. Trump.
Dokar auren jinsin da aka jima ana dako ta fara aiki yau Alhamis a ƙasar Thailand, abin da ke nufin cewa yanzu mutane na da 'yancin yin aure a tsakaninsu har ma su reni 'ya'ya a matsayin masu neman jinsi guda ko ma'aurata. Wannan ya sa ƙasar ta zama ƙasa ta farko a kudu maso gabashin Asiya da ta amince da wannan doka, kuma ƙasa ta uku a yankin na Asiya baki ɗaya bayan Taiwan da Nepal. Ɗaruruwan masu neman jinsi ne ke halartar wani bikin aure irin wannan da ake yi a wani kantin sayar da kayayyaki a Bangkok domin murnar zuwan wannan rana.
Some of these couples have waited more than 2 decades to see their relationships officially recognized by the state.
Wakilin BBC ya ce daga cikin waɗannan ma'aurata sun yi jiran kusan wasu daga cikin waɗannan ma'aurata sun yi jiran kusan shekaru 20 domin ganin gwamnati ta amince da tarayyarsu, amma a yanzu bayan hakan ta faru za su iya tsara rayuwarsu tare har abada.
Now they can plan life, homes
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya yi hira ta musamman kuma ta farko da wata kafar yada labarai tun bayan sake zama shugaban ƙasar. A wata tattaunawa mai tsawo da Fox News, Mr. Trump ya ba da shawarar cewa yana neman yin garan bawul ko kuma rusa hukumar ba da agajin gaggawa ta tarayya FEMA bayan ya soke da ta tunkari guguwar Helene da ta auka wa kudu maso gabashin Amurka a bara. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Yayin hirar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi da kafar yada labarai ta Fox News, ya ce zai duba yiwuwar ko dukkan jihohi su ɗauki mataki na magance matsalolinsu da kansu, yayin da ita kuma gwamnatin tarayya za ta ringa samar musu da kuɗaɗen da suke buƙata.
What they've done with FEMA is so bad. FEMA is a whole nother discussion because all it does is complicate everything.
Halin da FEMA ke ciki babu daɗi. Wannan hali da FEMA ke ciki shi kansa abin tattaunawa ne shi kaɗai, don dukkan abubuwan da take yi akwai cikumurɗa mai yawa a ciki. FEMA ba ta yi aikinta yadda ya kamata ba shekaru 4 da suka gabata, a yayin da muka samu guguwar Hurricane a Florida da Alabama. Sai kana da kwakwaran jagoranci ne kaɗai za ka iya magance ta, amma sai gashi guguwar ta afku ba tare da ɗaukar wani kwakwaran mataki ba. Kuma FEMA za ta kasance ɗaya daga cikin ɓangaren da za mu mayar da hankalinmu a kai nan ba da jimawa ba. Don saboda ina ganin gwara a ce jihohi su koma magance matsalolin da suka shafe su kai tsaye. Ana sa ran shugaba Trump na Amurka zai kai ziyararsa ta farko a ranar Juma'a tun bayan da ya karɓi rantsuwa, inda zai kai ziyarar duba irin barnar da guguwar ta Hurricane Helene ta yi a North Carolina, kafin daga nan ya wuce zuwa birnin Los Angeles don ganin yadda ake kokawar kashe wutar daji.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To idan muka je Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar INEC ta bayyana damuwa akan ƙalubalen da take fuskanta wajen gudanar da zaɓuɓɓukan cike gurbi a faɗin ƙasar. A wani taron ƙarawa juna sani da shugabannin jam'iyyun siyasa a Abuja, shugaban hukumar zaɓen ta INEC ya jaddada buƙatar da ke akwai wajen yin garan bawul kan dokokin zaɓuka domin samar da mafita wajen cike guraben 'yan majalisun tarayya da na jihohi da sauransu. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A cewar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, zaɓukan cike gurbi da ake yi akai-akai ba sun tsaya ga tsadar gudanar da su ba ne kawai, har ma suna haifar da gagarumin ƙalubale na kayan aikin gudanarwarsu. Hajiya Zainab Aminu, wacce ta yi magana a madadin yawon hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, ta jaddada cewa buƙatar da ke akwai na gyaran dokar zaɓe zai ba da damar gudanar da zaɓe mai inganci tare da magance manyan ƙalubale da kan kawo cikas wajen gudanar da zaɓukan cike gurbi.
Idan muka duba a shekara ta 2024 da ya gabata, mun yi zaɓukan cika gurbi guda tara na waɗansu mazaɓu, waɗanda an samu gurbin ne a sanadiyan mai riƙe da wannan mukamin ya mutu ko ya ajiye aikin. To daga shekara ta 2024 ɗin nan yanzu haka muna da kuma zaɓuka guda 14 waɗanda su ma sun samu ne ta dalilin ko mutuwa ɗin ko ajiye mukamin.
Me kuke so yanzu?
Hukumar zaɓe kiran da take shine duka masu hannu a cikin harka na zaɓe ɗin, musamman su 'yan majalisu waɗanda su ne suke yin dokoki na zaɓe ɗin, da su diba yiwuwar yadda za a samu wani hanya mafi sauƙi na maye gurbi ɗin wanda ba lallai sai an sake gudanar da sabon zaɓe ba. Muhimman ma abubuwan da suke kawa hukumar zaɓe cikas ɗin dama akwai tsadar gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka, waɗanda yawanci idan aka kai kasafin kuɗi na hukumar zaɓe gaban majalisa ba a kaiwa zaɓen da ake tunanin za a samu guraben su, tunda abu ne da ba a san.
Za su zo ba. Kaga idan suka zo suka samu kuma sai kaga kuɗaɗen da za a gudanar da su ɗin yana ɗan kawo matsala.
Bukatar da a yi wa dokokin zaɓen garan bawul ya zo da rabuwar kawuna tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar, inda jam'iyyun siyasar da suka goyi bayan matakin na cewa zai rage tsadar gudanar da zaɓe. Amma jam'iyyun siyasa da ke adawa da gyaran kamar Alhaji Bello Falalu, shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa, yana daga cikin waɗanda suka yi watsi da gyaran da ake kira a yi, inda ya nuna hakan zai zo da ɗauki ɗora a maimakon cancantar ɗan takara.
Dimokuraɗiyya a Najeriya ba ta riga ta nuna ba da za a iya misali a ƙasar Amerika inda muka aro tsarin mulkin daga gare su. Gwamna yake cewa idan sanata ko ya mutu ko ya yi murabus ko wani abu ya same shi, gwamna zai ce wane yake so a naɗa. To a Najeriya in aka ce za a yi mana haka, waɗannan gwamnonin namu da kake tsammanin zai faru? Sai wani ce a naɗa matan shi ko ɗan shi. Shi shugaban hukumar ya buƙaci mutane su faɗi ra'ayinsu akan wannan. Amma yanayin demokaradiyya a Najeriya bai kai inda za mu iya abubuwan da ake faruwa suke faruwa wasu ƙasashen ba.
Bincike ya nuna batun zaɓen cike gurbi a Najeriya yana da sarƙaƙiya kuma yana buƙatar cikakken tsari don tunkarar ƙalubalen da tsarin da ake da shi a yanzu ke haifarwa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga batun zaɓe sai kuma na tattalin arziki duka dai a Najeriya, inda masana a ƙasar suka fara tsokaci kan alwashin da babban bankin ƙasar CBN ya sha na daƙile matsalar sayar da takardun naira wadda ta zama ruwan dare a 'yan shekarun baya-bayan nan. Gwamnan babban bankin Olayemi Cardoso ya ce matsalar sayar da naira na neman zama babbar barazana ga harkokin bankuna da dama, kuma na janyo matsala ga rayuwar 'yan ƙasar da ma tattalin arziki. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Babban Bankin Najeriya CBN ya bayyana matsalar a matsayin wata hanya da ake amfani da kuɗin ƙasar kamar wata hajar kasuwanci wadda darajarta ke ta'allaka ga tsarin jari-hujja, maimakon amfani da ita a matsayin abin da ake musaya domin kasuwanci kuma abu mai daraja. A cewar shugaban bankin Yemi Cardoso, Naira ba kawai takardar kuɗi da ƙasar ke amfani da ita wajen kasuwanci ba ce, tana kuma nuna shaidar ƙasar, kuma ƙarkonta na da matuƙar mahimmanci ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Ga abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa game da wannan lamari.
To ni dai ina ganin gaskiya wannan laifin gwamnati ne. In dai ba wai tana so ta janye kuɗaɗe ba, ai bai kamata a ce su masu POS idan ka je wurinsu kana neman cash sai su ce wai babu. Kuma inda ma ka samu cash ɗin sai ka ga a 10,000 sai ka ga ana ɗora ma 300, 400, wasu ma fiye da haka.
Dai CBN za ta wadata bankuna da banknote sosai, a ce kowane ATM suna da cash, duk inda ka je ATM za ka cire kuɗi. To ina ganin shi zai karya wannan abin da suke na siyar da naira.
Shi ma wani ƙwararre a fannin harkokin kuɗi kuma shugaban kamfanin Timeline, Shu'aibu Idris, ya alakanta matsalar siya da siyar da takardun nairan ga ƙarancinsa, wanda ya ce matsalar ba shakka tana ƙara wahalar da 'yan ƙasar ke ciki.
Wannan ba laifin kowa ba ne, laifin babban bankin Najeriya ne. Ba mu da hujjan da za a ce muna zaune a ƙasar Najeriya kana da kuɗin ka sha wahala. Ɗan banzan wahala za ka sha kana neman kuɗi ka aje su a banki ka je karɓa a ce wai naira 5,000 ko 10,000 za a baka. Wannan ba ƙaramar rashin mutunci ba ne da wulakanci da babban bankin Najeriya ta bar bankunan Najeriya suna yi mana. Duk an bar mutane kana ji kana gani kana da buƙatan yadda za ka yi kai hidima da kuɗinka, sai ka je kana amfani da masu ba da kuɗi na gefe wanda ake kira a turance POS su baka kuma su caje ka.
Ya kuma ce akwai buƙatar Babban Bankin Najeriya ya tashi tsaye wajen cike haƙƙoƙin da ke kan shi na tabbatar da samar da isassun kuɗi ga 'yan ƙasar domin harkokinsu na yau da kullum.
Ƙa'ida da ta kafa babban bankin Najeriya, ɗaya daga cikin haƙƙin da aka ɗora mashi shine ya buga isasshen kuɗin da zai zagaya a ƙasar Najeriya. Wannan ba ƙaramin kasawa ba ne, abin kunya ne da shi ya mika dosu da ya yi shekara ɗaya da 'yan watanni yana kai a ce har yanzu muna da wannan matsalan.
Shugaban bankin Najeriya dai ya ce akwai wasu tsare-tsaren da bankin zai yi amfani da su wajen magance matsalar, waɗanda suka haɗa da bunƙasa wayar da kai kan amfani da naira yadda ya kamata, Da kuma inganta tsarin kula da harkokin kuɗi domin tabbatar da adalci wajen rarraba takardun kuɗin a faɗin ƙasar, da aiki tare da hukumomin tsaro domin tabbatar da aiki da dokokin da ake da su da kuma hukunta waɗanda aka kama da laifi. Sai inganta hanyoyin hada-hadar kuɗi ta intanet domin rage amfani da takardun kuɗi. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da yake mun taɓo batun tattalin arziki, yanzu sai Habiba Adamu da ƙarin wasu labaran kasuwanci da tattalin arzikin.
A yau ne aka shiga rana ta biyu na yajin aikin likitoci masu neman ƙwarewa a Abuja, babban birnin Najeriya. Likitocin dai sun shiga yajin aikin na gargaɗi na kwana 3 ne kan ƙorafin rashin biyan su wasu alawus alawus. Sai dai hukumomi sun ce sun fara ɗaukar matakai akan batun. Ƙungiyoyin masu fafutuka kan muhalli da na kare haƙƙin bil'adama fiye da 20 sun gitar da shirin gwamnatin Najeriya na komawa haƙo mai a yankin Ogoni. Hakan na zuwa ne bayan shugaba Bola Tinubu ya ba da umarnin a yi tattaunawa da ɓangarorin da ke yankin. Yankin Niger Delta mai arzikin man da ya kwashe gwamman shekaru.